Masu kallon, barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna ta na sashen Kaftan TV. A cikin wannan shine shirin jirgi zuwa muku kai tsaye a wannan ranar Juma'a, daidai kuma wannan lokaci. Kun ga wato inda muka kawo muku sharhin jaridun wannan rana na Juma'a tare da wato sabuwar abokiyar aiki a Maryam, sannan kuma daga bisani muka je hutun lokaci, sannan kuma muka shigo da bakon namu. A daidai wannan lokaci muna tare da fitaccen ɗan siyasa, sannan kuma fitaccen mawaki ba a Najeriya ba, Afirka ba, wanda muryarsa ta zagaye duniya duka baki ɗaya, sannan kuma fitaccen mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sannan kuma ɗan asalin jihar Bauchi wanda ya tattaki ya shigo na birnin tarayya Abuja, sannan kuma ya ziyarce mu a wannan shiri namu na sharhin jaridu, wanda kuma ɗaya daga cikin wanda suke ba wannan shiri gudunmawa, musamman ɓangaren kiran waya. Wannan kuma ba kowa ba ne sai wato Malam Haruna Aliyu Ninki. Muna maka barka da zuwa.
To, masha Allah, Lukoro.
Da fatan an yi so lafiya.
Alhamdulillah.
Kwana biyu masu kallo za su ce, to ya haka ne, an dan bace ne?
Ka san kasa sai a hankali.
Eh, kasan ne.
Wani lokaci da an ka taba sai ka taba dama.
Eh, haka yake. To yanzu haka an nuna ke da jaridar Blueprint, wato ta wannan rana ta Juma'a, babban labarin ta yake ne akan cewar ajiya shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da wato sabbin shugabannin tsaro, wanda kuma ya kira gare su cewar da su tabbatar da sun yi tsari yadda za su gaggauta magance ayyukan ta'addanci da kuma guraren da suke fama da matsalar rashin tsaro, musamman ka gamo arewacin Najeriya, musamman yankin arewa maso yamma ina ɗaya daga cikin yanki, da kuma wasu yankuna na arewa maso tsakiya irin Naija da sauransu, suna fama da matsalan ayyukan wato yan bindiga a daɗi. Kana kallon wannan sauyi da aka samu da kuma wannan kira nasu da ya yi, kana kallon akwai wani ɗami ido da zai haifarwa?
To, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir. Wato Malam Yusuf, idan ka duba yanayin harkar tsaro a ƙasar nan, ya an siyasantar da harkar tsaro. So kamar mutanen da suke PDP ne su koma APC. Kaga dai kawai jam'iyya suka canja. Amma ɗabi'unsu ba canja za su yi ba.
To wato ɗabi'un ba sa canzawa.
Ba sa canja. Ba sa canza. So wannan ma canjin da aka yi kusan duk irin wancan ne. Saboda abu ne da asalin su wanda suke da hakki da abun ba su mai da hankali akan abin da ya dace da ƙasar ba. Abin da suka mai da hankali shine me za su amfana da shi. Kowa ya sani akwai zarge-zarge da bayyana.
Wato harka ta interest ta fi yawa ciki.
Yes, akwai zarge-zarge bayyanannu da ɓoyayyu akan jami'an tsaron Najeriya, kowane ɓangare, zargin da ake musu kan cewa da hannunsu ake irin wani al'amura. Kuma in ka tsaya ka yi amfani da wata magana da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Sani Abacha ya faɗa, cewa idan ka ga rikici har ya wuce kwana 1 zuwa 2 a ƙasa, na cikin ƙasa ba a ƙarfinsa ba, ya ce to akwai wanda suke cikin gwamnati ce ko kuma gwamnati da hannunta a cikin wannan rikicin. Mun ga irin wannan ƙwarai ma kuwa. Lokacin Obasanjo da Sara ya tada ƙayar baya, an kaule shi. A lokacin Obasanjo da Odi suka kashe sojoji, a Odi da aka yi sojoji, a rana ɗaya aka je aka yi fata-fata. Victor Malu yana ministan tsaro, mutanen garin suka kashe sojoji, a kwana ɗaya aka yi raga-raga da garin. To a za a cewa kuma amma a wannan yanayin da muke ciki a riga kashe soja kamar ana kashe kaza, amma ba wani mataki da ake ɗauka. Kaga it means asalin tsarin da aka ɗauka na kare darajar soja da mutuncinsa an kauda shi. Yanzu an dawo da soja zama kan ɗan siyasa. Dama ɗan siyasa ne, rayuwarsa ba komai bace. To yanzu ma haka aka mai da soja a ƙasar nan.
Na'am, to ka da cewar wannan canji da aka samu ɓangaren wato tsaro an yi shi ne don kawo sauyi ga harkan tsaro, ko bisa zargin da ake wani rahoto ya cewar an yi yunkurin kifar da gwamnatin Bola Tinubu?
Kowa ya sani ai an yi ne saboda wannan yunkuri da aka yi zargin cewa ana ƙoƙari a kwada wannan gwamnati. To shi yasa aka yi wannan canje-canjen, ana ganin cewa kamar wanda suke kai sun yi sakaci har suka bar wannan abin da yake faruwa.
Har ya kai wani mataki.
Yawa, har je wannan mataki din. So kuma matsalar shine ko da ina da aka kawo tsin, in dai za a bi wancan tsari na baya, ba abin ba ta canza zani ba, ba ta canza zani ba.
na baya,
Saboda shi aikin soja yana dokokinsa da ka'idojinsa. Idan ka sa siyasa ka canja wa'annan tsarin, ka sa san ranka a ciki ko biyan bukatarka, to tabbas Yawa, tabbas za a samu a ɓacin rai daga waɗanda aka musu kama karya ko kuma aka tsallake su, aka hana sakunan su, to za su haɗa kansu.
za ma zai canza.
To irin wannan shi ke jawo irin wannan abin nan.
To yanzu misali da Allah ya sa zai kai ido bi da Tinubu a ɓangaren harkar tsaro, sha za ka bashi?
Ni shawara zan ba shi ne a cire siyasa daga harkar tsaro. Ministocinka gaba ɗaya 'yan siyasa ne, ba wanda yake da ilimin tsaro.
Dukansu.
Dukansu su biyu. Dukansu su biyu.
Wani abu Yawwa.
Tunda tsofaffin gwamnoni ne.
Sannan abu na biyu shine National Security Advisor haka dan sanda ne, wanda a ka'ida da highest ranking security officer soja ne. So kaga dole ne idan aka ce yau sojoji, ɗan sanda ne yake umartar su wasu abubuwa, dole sai an samu rashin biyayya, saboda suna gani ya za a yi wanda ke ƙasa da su ya zo shi da riƙa ba su umarni gaba da maganar shugaban ƙasa. Dole a samu sabotage, dole sai an samu rashin biyayya a wannan ɓangare.
Akwai zagon ƙasa.
Yawwa, sai an samu zagon ƙasa. So wannan abubuwa suna daga cikin abin da ya sa maganar tsaro a ƙasar nan dole ta fama da cin cikas.
To Allah dai ita wannan jarida ta Blueprint daga ƙasa mai ke magana kan shugaban Bola Ahmed Tinubu, a wato shugaban Bola Ahmed Tinubu wato ya ƙara ko kuma ya ƙara ne za mu ce ko ya rage a game da wato kashi 15 na yanda wato ake shigo da mai daga Najeriya.
To kaga wato Lukoro, yana daga cikin abin da ya sa wannan gwamnatin take fama da matsalar rashin amintuwa ga talakawan Najeriya. Ran da gwamnatin nan ta zo tana hawa mulki, ta ce ta cire tallafi. Kuma alƙawarin da ta yi mutane shine ta cire wannan tallafin ne domin ta inganta musu rayuwarsu. Abin ya musu ciwo, amma tun da aka ce za a inganta musu rayuwarsu ne suka yi haƙuri. To amma abin da zai baka mamaki, Lukoro, babu abin da ya canja sai ma da taɓarɓarewa game da harkar rayuwarsu. Sannan kuma bayan an cire tallafin, ana ta ɗora musu haraji, ana ta ɗora musu haraji, a sa haraji a wannan, a ce a ɗaura harajin nan. Yanzu kaga wannan magana da ake ƙarin 15% nan wanda aka akan kuɗin shigo da fetur zai dawo zai affecting farashin fetur na Najeriya, sannan kuma zai shafi duk wani abun masarufi da ɗan Najeriya zai amfani da shi. Kaga an sake ƙara masa wani wata ukuba maimakon sauƙi. Kuma sannan tunda an ce an cire tallafi akan wannan man, yanzu ga Dangote yana ƙoƙari ya kawo sauƙi, an amfani da wasu mutane a ƙoƙari sai an hana wannan al'amarin ya tabbata. So kaga mutane su abin da yasa mutane suke zargi kuma ba sa gwamnati shine ana zargin shi kansa shugaban kasan yana da wata matata tasa a wata ƙasa. Da haka wannan abin shine zai ci gajiya, tunda ana tunanin cewa man a matatarsa ta can ƙasar waje da ake zargi ita take tacewa sannan a kawo Najeriya. So kaga duk wannan ƙarin da zai yi yana ƙara ne don biyan buƙatarsa, ba don biyan buƙatar 'yan Najeriya ba.
Na'am, to me mafita?
Mafita shine wakilanmu hakki ne a kansu su duba abubuwan da zai taimaki talaka da kuma zai cutar da shi, su dakatar da shi, domin suna da ikon da su iya dakatar da shi. So a nan shi yasa muke nan diwa suke ganin laifin duk wani abubuwan da shugaban kasa yake yi da wato da irin salon mulkinsa wanda yake takura talaka, ana ganin duk laifin a shugabannin majalisa ne, saboda in su ne wakilan jama'a kuma sun san abin baya wa jama'a daɗi, maimakon su taka mara bulki su karkato da shi za cikin hanya, sai suka zama 'yan anshin shata.
Na'am. A to idan muka koma jaridar Daily Trust ta wannan rana, a ɗaya daga cikin labaran da ta kawo tana magana kan cewar al'umman jihar Bauchi wato sun buƙaci majalisar ƙasa da ta amince da ƙarin wato ƙananan hukumominta wato kai 29 a daidai lokaci. Sai gashi kuma Allah ya sa ka fito daga jihar Bauchi. Kana kallon wannan buƙata da yanku aka yi ku 'yan jihar Bauchi, kuma kuna kallon ku samu wannan ƙarin ƙananan hukumomi, kuna kallon jihar za ta ƙara haɓaka?
Wato Lukoro, akwai abin da mutane da yawa ba su fahimta ba game da ƙarin jihohi da ƙarin ƙananan hukumomi. Ni a nawa ra'ayin da kuma yadda magabata masu hange suka ilmantar da mu, wannan ƙarin ƙananan hukumomi da jihohi ba shi da amfani.
Saboda me?
Yawwa, saboda ita 'yan siyasa suna yin wannan abu ne domin biyan buƙatar kansu, ba don su taimaki al'umma suke yi ba. Saboda ita al'umma idan tana dunkule, muryar ta guda ɗaya ce tafi ƙarfi. Amma daga lokacin da ka rarraba ta kaca kaca kaca, to ya zama ba ta da ƙarfi. To ɗan siyasa shi kuma abin da yake so kenan, ya rarraba kan al'umma, ya zama ba su da ƙarfi yadda ba mu iya adawa da shi. Idan ka tashi adawa da shi, sai ya amfani da 'yan uwanka da aka raba ka da su, sai su yaƙe ka don biyan buƙatar kansa. So wannan shine dalilin da yasa wayannan logamin din ko an ƙara su ma ba tasiri za su yi ba, ba ci gaba zai kawo ba, daɗa rarraba kan al'umma zai yi. Sannan kuma idan an ƙara local government, shin kuɗin da ake biyo jiha za a ƙara mata ne?
To.
Ba za a ƙara mata ba. Iya abin da ake bata daga federal iya shine za a je a sake ka cancana shi. To so kaga in ka tsaya ka duba al'amari na ci gaba, har ga Allah ƙarin wa'annan abubuwan ba ci gaba ba ne, ba ci gaba ba ne.
Wato matsalolin da ke kasa yanzu a fara magance su.
To ka gani yanzu ƙananan hukumomi ma in ka yi su, me amfanin su? Talaka ba zaɓen kansila, talaka ba iya zaɓen shugaban ƙaramar hukuma.
To sai dai naɗa ake kenan?
Naɗa ake, kowa sani, kowa sani, rubutu ake.
To amma ana zuwa filin zaɓe a dangwala.
A dangwala, a wani ai formalities ne. Abin da aka dangwala ba shine a cikin wani kafin a gama dangwala
Wato Wato waɗannan ƙananan wasu 'yan dabarbaru ne kawai.
Kawai inda barbaru da hikima a ce an yi domin 'yan jarida irin ku su ɗauka su gani, sai ai an yi zaɓe, su shaida shaidar zur, wanda a zahirin gaskiya shine ba zaɓen ake ba, rubutu ake. Su kaga an ƙara lokacin gwamnati ma ba ta da amfani. Idan ana so lokacin ta yi amfani shine a dawo musu da autonomy nasu. Wannan shine abin da fi komai muhimmanci. Yau inda sun matsa sun hura wuta ne a dawo da autonomy na local government, da wallahi ba mu buƙatar ma ƙarin local government, da waɗanda muke da su ma mu ce a rage su. Lokacin da Najeriya take da jihohi uku a Lokoro, arewa da kuma yamma maso kudu da kuma yamma maso gabas, duk abin da ake faɗa rikici sai dai ka ji shi ana yin sa a ƙasa, amma babu shi a Yawa, a yankuna.
waɗannan yankuna.
Amma tun da aka fara ƙara jihohi, shi kenan rikici yanzu ko ina, ko ina, ko ina. So rarraba kan al'umma shi ke jawo rikice-rikice. So da haka ƙarin wayannan jihohi da kake gani, shi yasa za ga ƙasashen da suka ci gaba da wahala ka ji suna ma ƙarin jihohi ko ƙananan hukumomi. Saboda me? Saboda ba ci gaba ba ne. Ci gaba shine a inganta al'umma rayuwarsu, a bar su a lokaci inda suke a haɗe, su samu su yi abu tare.
To har layi idan muka tafi a wani labari a wata dai wannan jaridar ta Leadership suke magana kan cewar a daidai wannan gaba majalisar wakilai ta samu rinjayen wato kashi 2/3 na rinjayen wato 'yan majalisu a da suke wannan rinjaye, a daidai lokacin da ake kallon ana ta samun cincirin yan adawa wanda suke fita daga jam'iyyar har gononi wato zuwa ita wannan jam'iyya wato ta APC. Wasu suna zargin cewar kamar ana nema a mayar da Najeriya wato jam'iyya guda ɗaya tilo, wato one single wato system wato party. Wasu kuma suna kallon cewar a'a, ai ba wata doka da ta ce jam'iyyar da kake kai in baka gamsu ba, ba za ka iya koma ta jam'iyyar ba. Ban san kai ya ka kalla abun ba.
To akwai wannan raɗe-raɗin ko kuma akwai wannan zargin na cewa ana so a mai da Najeriya ta zama jam'iyya ɗaya. To amma kuma ita siyasa magana ce ta biyan buƙata.
Har kullum.
Har kullum. Saboda ai ba siyasa zan ce maka, dimokuraɗiyya. Saboda siyasa daban, dimokuraɗiyya daban. So ita dimokuraɗiyya magana ce ta biyan buƙata. Duk waɗanda suke koma PDP nan, a suke koma APC daga wasu jam'iyyu, buƙata ce take kai su.
Wato kana nufin kamar wata jejine ne za a yi?
Yes. Sannan kuma akwai wanda suke cikin APC su ma suna da tasu buƙatar. Idan wanda suka shigo da buƙata suka zo aka biya musu buƙatar su, su kuma da suke ciki suke wahala ba a biya musu ba, su ma ba za su zauna ba.
Asibiti.
Za su fasata. So wani abin da APC take ta yi ba shi ne zai ta faɗo a zaɓe ba. Domin lokacin da aka da PDP a zaɓe, kwata-kwata APC ba ta da ko gwamna ɗaya, ba ta da ko kansila ɗaya, ba ta da ko APC, amma kuma ta kada PDP da take da gwamnoni wajen 20 da wani abu a lokacin. So duk wannan cincirin da ake na komawa ba shine zai hana gwamnati faɗuwa ba, kuma ba shine zai sa a ce wai za a koma jam'iyya mai a ƙasa mai tsarin jam'iyya ɗaya ba. Yanzu akwai wasu jam'iyyun, sannan kuma akwai wanda ake ƙoƙari a kirkiro su a har yanzu. So kaga akwai yiwuwar da a samu wata jam'iyyar da wanda aka ɓata musu rai su ma su za su haɗe a gurin. So zai wahala a Najeriya a yi tsari na jam'iyya ƙwaya ɗaya, abu ne mai wahala.
Zarge-zarge za ka ji wasu na magana kan cewar kamar gwamnoni ana kallon wasu akan ji a budo file ɗinsu ne don a kwakulo ni a wani abu mara kyau nasu, sai a zuwa ƙarƙashin ƙasa sai a ce to in ba ku koma jam'iyya mai mulki ba ga abin da za a yi. Wasu kuma kamar kaya da razana sun ake yi.
To wannan ai abin tun zamanin marigayi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ake yin sa.
Na'am.
Duk laifinka, duk abin da cajin da APC ke maka, daga ran da ka koma APC, duk wannan zargin da ake maka da tuhumar da ake maka za a ajiye su. So shi yasa wannan shine ya buɗe ƙofa, babbar ƙofa, 'yan siyasa su yi ta'annaki, su yi abin da suka ga dama. Duk abin da suka yi na barna, daga ran da suka koma jam'iyya mai mulki, to daga ranar shi kenan. Saboda a gwamnatin APC ne kotu ta yanke hukunci ma wasu aka kai su gidan kaso, amma kuma gwamnatin still ta je ta sako su daga gidan ta ce ta yafe musu. Su kaga tsari ne na biyan bukatan kai, ba wai don ana ra'ayin jam'iyya ko siyasar ba.
To haɗe a jaridar da wato Leadership ta wannan rana akwai wani zargi da yake magana, wato majalisar dokoki ta jihar Kano ta yi fitar da wani murya da ke magana kan cewar wato ɗaukan jami'an kwastam da aka yi ko kuma ake nan lokaci, tana kira da a soke, saboda ta ce ta fahimci al'amarin kamar akwai son zuciya Da kuma nuna bangaranci, musamman yankin an fi fifita yankin kudancin Najeriya akan arewacin Najeriya. Tana ganin to babu adalci akan wannan al'amari, saboda haka ta yi kira da a soke wannan dama da aka bayar na ɗaukan jami'an kwastam a Najeriya. Kana kallon wannan majalisa kiran da ta yi ya dace, ko kana kallon ita ma wata buƙata ta ce sai aka ji wannan murya nata?
Wato kiran ya dace kamar yadda dokar mulkin Najeriya ta tanadar, wato wanda ake ce wanda aka kafa hukumar character abin da commission, wanda a daidaita a yi adalci wajen rabon mukamai da kuma arzikin kasa. To sai dai kuma ai tsuntsun da ya ja ruwa dama shi ruwa kan doka. Already ɗan Najeriya an gaya musu cewa ga irin salon mulkin mutumin nan a Lagos da ya yi shi, kun ji a jikinku, yan uwanku sun ji a jikinku, da haka kar ku yi shi. Amma musamman ma yankin mutane, abin da ya shafi Kano din, irin Kano, Katsina, wato arewa maso yamma ne.
Arewa maso yamma.
Suka kunnen uwar shegu. So tun daga appointment, wato mukaman da ya bayar, duk wani abu lukoro, in dai kuɗi zai shiga ko zai fita, to za ka samu ɗan yarensa ne yake shiga.
Wato duk dai wata kujera mai muhimmanci.
Duk wata kujera da kuɗi zai shiga ko zai fita, to mutanensa ne.
Amma wannan zargi ne.
Ba zargi ba ne. Wani abu ne tabbatacce, ya bayyana ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kai, akwai sanatan ma da ya yi magana akan wannan abu, wato Sanata Ndume, sai da fito fili ya faɗa, ya ce duk waɗannan abubuwan da ake na appointment irin abubuwa duk an yi su ba bisa ka'idar dokar mulkin ƙasa ba. So amma da ya ce 'yan majalisunmu
To amma ba ganin cewa suna kallon kamar shi ma lokacin da Buhari ya samu dama ya fifita yan arewan kama kan yan kudu?
Buhari bai ba fifita yan arewa ba, saboda idan ka tsaya ka duba statistic, wato in ka duba wato jadawali.
Jadawalin, eh.
Yawa na mukaman da Buhari ya bayar, mukaman da ya bayar ma a yankin Yarbawa sun fi mukaman da ya bayar a arewa.
Wato kujeru masu gwabi da ya bayar ba ya fi a yankin arewa.
Kawai shi abin da ya kuma ya bi tsari tsari, kowace jiha an bata, kowace jiha an bata, kowace ba. Amma wannan yanzu ko a lokacinsa, abin da ya shafi ɓangaren transportation, Harkar sufuri ba dan arewa ba ne, harkar man fetur ba dan arewa ba ne.
Harkan sufuri.
Duk wa'in kuma hanyoyi da suke samu ake samun manyan kuɗaɗe a cikin su. To amma kaga wannan da ya zo, duk waɗannan ministries ɗin, wato duk kaf mutanensa ne kawai. Duka yanzu ko a baya bayan nan, appointment da guda biyu a baya bayan nan, duk da shugaban hukumar zaɓe da kuma sabon shugaban chief of defense staff, duk mutanensa ne. So kaga wannan abin dole ba maganar zargi ba ne, maganar abu ne bayyananne. So kaga su mutane su suka jawo kansu. Da haka a siyasa ake, su gaya wa 'yan majalisunsu su yi magana. In 'yan majalisun sun yi magana, sun yi daidai, hakkin jama'a su ne. Amma dama wannan abin tabbas yana faruwa, ba wai iya custom kawai ba. Wannan ne dai aka ga yayi yawa, tunda ana ganin cewa gaba ɗaya abin da arewa ta samu bai wuce kashi 10% na abin da Ba ma yankin kudu ba, yankin kudu maso yamma ya samu.
yankin kudu suka samu. Kudu maso yamma, yankin Yarbawan kenan.
Na'am. Saboda ana maganar 800, mu kuma arewa gaba ɗaya ana maganar 85. So kaga dole ne akwai dole ne a ɗaga murya akan wannan irin al'amari.
Na'am, har ila da wannan jarida akwai labari da yake magana kan cewar a bayan da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, wato da aka yi zaman majalisar magabata, ya ba da sanarwar ya yafe ma wasu waɗanda wato aka yanke musu hukunci suka ɗauki dogon lokaci wato a gidan gyaran hali, wanda a cikin waɗanda aka yanke ma wannan ko kuma aka yi ma'afin hadda wato fitaccen Najeriya nan, wato Maryam Sanda, wanda wani lamari fara tsakaninta da miji wato na kisa. Bayan da 'yan Najeriya suka yi ca akan cewar bai dace a daidai wannan gaban shugaban Bola Ahmed Tinubu wato yayi wannan afuwa ba, kwatsam kuma sai ga sanarwa ba cewar an janye wannan wato afuwa da aka yi mata a daidai a wannan lokaci. Kana ganin wannan mataki da ya ɗauka ya dace kuma ya ji kiran 'yan Najeriya?
Ai in babba ya hukunci, to ko da kuskure ne, to ya bar wannan hukuncin sai ya gyara na gaba.
Saboda me?
Eh, saboda babba ya yi magana ya zo ya janye, bai yi amfani da girmansa na babba ba, saboda kullum ana tunanin babba in zai yi hukunci sai ya tsaya ya yi nazari tukunna
kafin ya yanke. To kana ganin cewar an yanke wannan hukunci ne ba a nazari ba?
A ba yi ba, ba a yi ba, saboda ba dama.
To ina makomar mutanen da suke zagaye da shi?
To ai su ne maciya amanansa, saboda su suke kawo masa ra'ayinsa.
Ra'ayinsu, ba wai ra'ayin abin da mutanen ƙasa suke so ba. Shi yasa nake gama ko da irin wa'annan tsarukan da yake yi na tafiyar da mulkin sa, kake ganin cewa baya ba a tausaya talaka, su din ne suke kawo masa domin a biya musu buƙatar su, ba don a biya buƙatar jama'ar ƙasa ba. So shi yasa irin wa'annan abubuwan su suke nuna cewa ba shi da sahabbai na gari a kusa da shi.
Makusanta.
Makusanta. Wannan shine gaskiyar magana. Ba sa ba shi shawarar gaskiya, suna ba shi shawara ne da za ta biya musu bukatunsu, saboda suna da bukatu su 'yan siyasa.
To amma ba kallon cewar duba da kila ko shawaran da aka bashin wasu ya yi dogon nazarin, amma kuma bayan ya zarta siyo suke ganin 'yan ƙasa ko kuma fitattun masana ko malamai ko kuma su kungiyoyi cewar wannan abin da ya yi kan bai tunda ai demokuraɗiyya ke ba ganin cewar wannan matakin ne na janye sunanta kamar ya yi abin da ya dace.
Lagoro, wanda suka yi kiɗan su suka yi rawan. Wanda suka kawo masa sunayen da suka ji duniya ta yi ca kuma an matsa da bincike za a gano su ne, su ne suka sake koma suka sake faɗan cewa nan ɗin aje a yi kaza kaza kaza. Ai shine maganar gaskiya. Ba abu ne ɓoye ba mutane abin da ake a ƙasar nan. Akwai abubuwan da shugaban ƙasar ma ba ya sani, amma da yawunsa ake amfani. Za a je a tsara abu a ce masa a kai masa a lulluɓe. Saboda shi yasa ake so a samu shugaban ƙasa mai matashi wanda yake da ƙarfin jini, wanda zai iya yin komai ya duba. Amma su yanzu shekaru ya kai masa, sannan ba isasshen lafiya. So wasu abubuwan da kawai sai dai a ce masa an kawo kaza mai isa president kawai kai sai dai sai sa hannu kawai. Ba su baya bi dalla dalla ya bincika, okay, wannan shi wane ne, wani laifi yayi, wannan wace ce, wani laifi ta yi, bai da wannan lokacin. Da haka abin da aka gina masa kawai akan sa yake tafiya. To wannan shine gaskiyar magana.
Na'am, to a ƙarke, a bayan dogon lokaci da aka ɗauka ana ta cece kuce akan wato gwamnatin taɓai a Godswill Akpabio da kuma Sanata Natasha wanda ta fito daga jihar Kogi, wanda har ya kai ga majalisa ta dakatar da ita na tsawon wata 6, kuma kwatsam bayan ƙarin wannan wa'adi na dakatar da ita aka sai aka ta kuma zauren majalisa. Kwatsam jiya sai ga wani labari ya bayyana wanda jaridun wannan rana sun ɗauka cewar wai ta gayyaci shi shugaban majalisar dattabai ya je wato mazaɓarta zai kaddamar da wasu ayyuka. In Najeriya sun ta sa wato ayin tambaya, dama ba suna kallon cewar harka ce ta interest, kuma abin da ya sa ita ma ta take wannan harka ce nata na interest, wato ana kallon kamar ta yi wannan faɗa ne ba don kishin al'ummanta ko kuma wato 'yan Najeriya ba. Kwatsam kuma sai a ga gashi ta gayyace shi kuma kila ya bayyana a nan yan guri. Yaya 'yan mazaɓarta za su kalli wannan amsa gaita da kila ko yayi? Kana kallon cewar za su mai maraba?
To kaga shi yasa kullum muke ce talaka ya zama mai ilimi.
Na'am, kuma zama waye
wajen waye, ba sai ka je makaranta ba. Kawai ka tsaya ka karanta. Ai shi yasa Allah ya mutum hankali ya san menene daidai, menene ba daidai ba. Kwanan nan mu gansu a kasuwa tsirara suna dambe. Yau kuma sai ga su suna tare. Me ya canja mu ku talakawa a cikin waccan dambarwar da aka yi? Yanzu kuma me ya canja still da suka dawo tare rayuwar? Wannan shine abin talaka zai kare. Saka idan waɗannan mutanen kaga suna faɗa, ba suna faɗa ne akan ku ba. Kullum 'yan siyasa mu, shi yasa na ga maka abin da ga suna yi, suna yi don biyan buƙatar su ne. Yana iya abin da ke cutar da talakan Najeriya. Kullum yana tarayya, wato ita fa Najeriya kamar wata mota ce. Alkoro. Mota ce ta ɗebo fasinja da malamin makaranta. Ana tafiya sai da aka zo da za tsaya, malamin makaranta zai sauka, sai sa hannu aljihunsa sai ji ba kuɗi. An sace. Sai koka wa direba, sai direba ya ce a kai kari makaryaci ne, kai mai yaudari ne, dama baka da kuɗi, ka ka zalunce ne. Shi ɓarawon da ya saci kuɗin sai ya ce a inda akan kuɗi ne ku yi haƙuri, zan biya mar kuɗin mota. Sai ciro kuɗi ya biya duk mutanen mota. Sai aka tara ana ka mutumin arziki ne, Allah maka albarka, waye, Allah ya ƙara mana irin ku da yawa. So wani shine abin da ke faruwa a Najeriya. Da su saci kuɗin mu, sannan in sun zo su muna cikin wahala su dan mana wani abu kaɗan daga cikin kuɗin mu.
Su dan yayyafi.
Su dan yi mana kaɗan, sai kuma mu ce to Allah muku albarka, Allah ya ƙara mana irin. To shi yasa kullum ɓarayi suke ƙaruwa a Najeriya. Saboda me? Saboda addu'ar da muke Allah ya ƙara, ba mu tsaya mun duba ina suka samu kuɗin ba.
To ba kallon irin talaucin da aka jefa 'yan Najeriya, wani abun zai sa dole wani zai ga da ya bari gare amsan.
To shi yasa shi na sana maka misali da wannan direba din, saboda shi yanzu wannan direban ba shi da komai, a talauce yake, kuma yana nema kare mutuncinsa. Da haka duk wanda zai taimake shi ya bashi kowaye, ba zai tsaya ya binciki cewa shi ina ya samu kuɗin kuma me dalilin da yasa zai biya shi ba. So wannan shine abin da ke faruwa. An talauta mu da gangan, an jahiltar da mu da gangan.
Domin me? Domin a ji daɗin amfani da mu. To amma kuma ai ya kamata mu hankalta mu gane har yaushe za a je ana haka. Ya kamata mutanen wani constituency in su mata hukunci, da ita da shi in ya zo duk su kore su.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. To idan suka musu haka, nan gaba wani in ya zo zai gane cewa waɗannan mutanen fa ba a musu wasa da hankali. Saboda in kuna gudana ta kawo muku wani abu ne wanda zai zo nan gaba, in kuka mata hakan ma sai ya kawo muku fiye da haka, kuma ba zai tsaya muku yana muku irin
To Allah shi kyauta. Yanzu mu dan je hutun da lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. To masu kallon mu, har ila kuna tare sashen Hausa Kaftan TV a cikin wannan shirin jiru ke zuwa muku kai tsaye a wannan rana na Juma'a. Kun ga inda muka kawo muku shirin jiru wannan rana. Daga bisani muka je hutun lokaci, sannan kuma muka shigo da bakon namu a yayin da muka kasance tare da wato fitaccen dan siyasa, sannan kuma dan gwagwarmaya mai shirya kan al'amuran yau da kullum, wato Malam Haruna Aliyu Ningi, dan jihar Bauchi, a cikin wannan shi namu da muka amshe shi. To masu kallon, yanzu lokaci ne za mu je wata lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko kuma ƙarin haske a game da wato shirin cikin wannan rana. Ku dakace mu na dawa nan ba da jimawa ba.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan
To jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaicin lokaci. Har ila dai kuna jin sashen Hausa Kaftan TV a cikin shiri na shirin jirgin kawo muku wato a wannan rana. A yayin da kuma muke tare da wato mai shari'a kan al'amuran da kullum, sannan kuma dan siyasa har Malam Haruna Aliyu a Ningi.
Barkanmu da dawowa.
To masha Allah.
To masu kallon mu, yanzu kuma lokaci yayi da za ku iya shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma wato tambaya ga bako a daidai a wato wannan lokaci. An zaka mun sami kira na farko. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Makwacina.
Lukoro, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri da fatan kawaye gari lafiya tare da ma'aikatan kasan kuma.
To masha Allah, muna kaɗan ƙara daga murya kaɗan.
Ma Haruna Aliyu barka da zuwa wannan gida mai albarka, Allah ya kuma da shi gida lafiya.
Amin, yana jinka.
To masha Allah, zan je kai tsaye akan maganar gwamnatin tarayya na ainihin ƙara ma man fetur kuɗi, ya ta ƙara naira 100 100. Lallai ni kira nake ga mukarraban gwamnatin tarayya da jami'o'in gwamnatin tarayya da shi lamba ɗaya Bola Ahmed Tinubu, ya kamata ya ji tsoron Allah, ya san dai mulkin nan dai ko mun jima dai sai ya bar shi. Kuma ya kamata a ce a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ya zana tarihin da za a ce duk ya zana ya tarihin da ɗan talakawan Najeriya za su ta gode mishi suna yaba mishi. Domin cewar gaskiya tun daga hawan Bola Ahmed Tinubu zuwa yau, tun daga yadda ya anshi mulki, duk azabar da muka sha a hannun Muhammadu Buhari, to mun gwammace da azabar da muka sha a hannun wanda azabar da muka sha a hannun Muhammadu Buhari da Bola Ahmed Tinubu. Domin Bola Ahmed Tinubu yana hawa ya cire tallafin man fetur.
Abu ga kaɗan kaɗan ƙara daga muryanka kaɗan.
Yawwa, Bola Ahmed Tinubu tun da ya anshi Najeriya ya cire tallafin man fetur. Man fetur na naira 370 ne ko da 50 ne, sai da mai da shi sai aka kai ana kai shi har ma naira 1000, wani gumma har 1,100. Kaga shi ya tsoma ƙasar nan a cikin lalacewar tattalin arziki kuma da halin ƙaƙanika yi. Duk wannan fama da ake da talaucin nan da ake fama da shi da lalacewar abubuwa, to Bola Ahmed Tinubu shi da makarban gwamnati su suka tsoma ma ciki. Kaga har ya zuwa yanzu ba wani gwamna wanda zai zo daga baki ya magana, saboda kuɗaɗen da ake bashi a can da an ninka mashi kusan kashi huɗu haka, kowanne da kowanne ya ja bakin shi ya shiru. Amma ga kayan mu talakawa da muke nomawa na gona, Bola Ahmed Tinubu ya je ya yi jigilar shi da ƙasashen duniya, ya zo ya karya mana kayan amfanin gonan mu, wanda yake duk wani talaka wanda ke Najeriya ko da ke arewacin Najeriya, tunda mu ne manoma, yana Allah wadai da wannan shiri na Bola Ahmed Tinubu, domin cewar ya karya ainihin tattalin arzikin Najeriya, musamman su manoma ɗin nan sun sai taki da tsada, amma an zo an karya shi. Man fetur ɗin nan gashi na har ya zuwa yanzu bai rage kuɗi, sai ma zai ƙara mashi kuɗi aka yi. To ya ilahi, talakan Najeriya da menene zai ji wannan abubuwan da za a yi? Ya kamata lalle Bola Ahmed Tinubu wannan ƙuduri nashi na ƙara wa man fetur kuɗi ya sauke shi. Kuma lalle a yanzu talakawan Najeriya manoma suna kula da shi cewa ya je ya kawo amfanin gona ya karyar da na cikin gida wanda ake nomawa, domin talakan duk talakan duk wanda ya yi noma da riba ba zai mai da kuɗin rabin rabin abin da ya kashe a cikin gona ba. Ya kamata Bola Ahmed Tinubu ya tsaya ya karatun ta natsu, domin cewa tsakanin ga Allah da Annabi a mulkin da ake tafiya a ciki yanzu ba mahanga kuma ba san inda aka dosa ba. Allah ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda za su albarkace mu, su taimake mu. Lukoro, ku tashi lafiya daga Oga Habu daga jihar Katsina.
To Abu Oga daga Dabai, ƙaramar kurɗanin jihar Katsina, muna godiya da wannan gudunmawa naka daidai a wannan lokaci. To masu kallon mu, ga yanan buɗe layi, ga lambobi na gaba akwatin talabijin ku, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambaya gaba ko a game da abubuwan da muka tattauna a daidai wannan lokaci. Har ila dai muna ƙara kira ga iyayenmu mata, wato kuna da ƙarancin shigowa, wato ku tofa albarkacin bakin ku. Lalle ina amfani da wannan dama a wato ina kira gare ku da ku shigo kuma ku tofa albarkacin bakin ku a matsayin ku na 'yan Najeriya. To kafin mu samu ni mai kira na gaba, ina ganin za mu koma a wato ga bakonmu Malam Haruna Aliyu Ningi. Kaji mai kira na farko Abu Uga da kuma irin wato a tsokacin da ban san ko me za ka kara kai ba.
Wato magana da ya faɗa gaskiya ne. Shi yasa muka ce wato wannan mulkin ba adalci a cikinsa. Yanzu bari baka misali. Gwamnati ba abinci ya kamata shigo da shi ba, taki da kayan feshi su ya kamata gwamnati shigo da su ta karya musu
Ga wani mai kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa da muke tare? Barka da wannan lokaci.
Masha Allah, tare kake da Suleiman Adebayo mazunin Don.
Kwana biyu ka buya.
Alhamdulillah.
To muna tare da kai.
To masha Allah. To bari ni ma in dubi wannan jarida da ta yi magana akan yadda aka samu sauye-sauye na jam'iyya.
Na'am.
To a zahirin gaskiya wannan bai zo mana da mamaki ba, saboda in ka dubi yadda ita wannan gwamnatin take yi, bata ki jinin cewa wato da talaka da masu 'yan siyasar da masu yin komi akan wanda ya shafi kasan nan kowa ya dawo APC. Kai, ina gaya maka Mallam Koro, da APC za ta samu a ce har da dabbobi ana yi masu rijista su zai su je ƙuri'a ko su yi wani abu na zaɓe. Da sun so har da dabbobin Najeriya sun dawo jam'iyyar.
Wato riga riga za su bi su.
Wannan da sun ji ruga ruga, ina gaya maka.
To.
Duk wata dabba ta yi mata rijista ta dawo jam'iyyar APC. Saboda ni, saboda abin da zai baka mamaki a ƙasar nan, duk wannan da wanda suka koma jam'iyyar APC nan, da za ka tsare su ka kuma tambaye su tsakanin su da wanda ya halicce su, me suka gani a jam'iyyar wanda ya sa suka yi ta koma jam'iyyar nan? Sai abu biyu ba zai ɗaya ba zai tara ba da ba. Na ɗaya shine duk wannan kwami-kwamin da ake yi, suna ganin cewa lalle in ba jam'iyyar nan suka koma ba, duk jam'iyyar da suka je ba za su ci zaɓe ba. Wannan yana nuna maka cewa suna manta da Allah da ya aza su a wannan jam'iyya, a wannan kujeru. Saboda in ba manta da Allah ba, a lokacin da ka ci wannan kujeran, ba mamaki ba ka da wani ƙarfi, ba ka da wani gata ga kowace jam'iyya. Allah ne ya ga dama ya aza ka a wannan wuri. To yanzu kana ganin cewa wato in ba ma ka dingina a wani ba ko a wata, ba za ka samu komawa a wannan kujeru ba. Babu wani abun arziki da wannan jam'iyya sai da za a cewa 'yan takarar nan dukkan 'yan majalisu da sauransu suna koma a wannan jam'iyya. Mu talaka, mu da muke, mu da ake wakilta, ko duk su duka su koma wannan jam'iyya, mu dai ƙuri'unmu suna hannunmu, kuma da izinin Allah mu dai ire-irenmu da muka san ciwon kanmu, ba wanda ya isa ya samu jira mu jam'iyyar APC ƙuri'unmu. Sannan duk wa'annan da suke koma, su koma da karan kansu. Talakan da yake da ƙuri'a tai ya riƙe ƙuri'a, ya duba wanda yake da mutunci, wanda yake da niyyar mai abun alkhairi, wanda yake da niyyar inganta rayuwa tai da kawo mai zaman lafiya da kuma ba 'ya'ya ne ilimi, to ya je wa ƙuri'a kenan. Amma wa'annan shugabanni da suke koma jam'iyyar APC ba libala wallahi ba shugabanni wani wanda za a zaɓa. Fatan mu dai Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ku tashi lafiya, Malam Yusuf Lakoro daga
To Suleiman Ado Bayo, to muna godiya da wannan gudunmawa naka a lokaci. Masu kallon da dai ga lambobin muna gaban akwatin talabijin, ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku wato a daidai wannan lokaci. Kafin mu samu mai kira na gaba, za mu kuma ga Malam Haruna Aliyu Ningi. Da zu kana magana kuma sai
Na ce ba abinci kamata gwamnati ta shigo da shi ba. A'a, abin da za a samar da abincin kamar traktoci da irin su taki, su kayan feshi, su ya kamata gwamnatin ta shigo da su. In ta shigo da su, sai ta karya musu farashi, to sai manoma su siya cikin sauƙi, sai a yi noman da zai wadaci ƙasar har ma a kai ana sayarwa ƙasar waje. Amma abin da aka yi shine an fifita wani ɓangare, domin ɓangaren arewa mun dogara da noma, da haka sai aka shigo da abinci domin a noma.
To ga wani mai Kira na gaba. Ba muke tare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna tare da Alhaji Lawal Abubakar Bodinga.
Na'am, daga dan mutan Sokoto, da fatan tashi lafiya.
Dan tashi lafiya Allah ya ƙoƙari ya yamma ya watsa labarai.
Alhamdulillah, muna tare da kai. Je ka kai.
Allah shi. To ya yi maudu'an ku na yau.
Na'am.
Nake son maudu'in ku na yau.
Eh, kusan jaridu sun mai da hankali akan sabbin wato shugabannin rundunar tsaro wanda shugaban Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da su a jiya. Ya yi kira gare su cewar 'yan Najeriya suna so su ga canji a ƙasa a game da wato ɓangaren harkar tsaro.
Da kyau, da kyau. Sai bayani na gaba.
Eh, to da ka fara da wannan din.
To ya yi kyau, ya yi kyau. To dangane da shi babban sabon hafsan sojan Najeriya da shi shugaba Ahmed Bola Tinubu ya kawo wanga lokaci. Idan ya hubbasa aiki ya yi kyau, nasarar shugaba Ahmed Bola Tinubu za ta yi tasiri a fuskar yaba mai da jajircewa ta yi game da amana da ya ɗauko Eagle Square ranar rantsar da shi na zama ne shugaba mai cikakken iko a ƙasa ta Najeriya. A akasin haka kuma, idan shi babban hafsan soja da sauran mukarrabansu suka samu naƙasu, kuma haɓasa ta za ta ƙara ja baya, dangane da cewa dai 'yan Najeriya kowa ya sani babu ruhi, babu ɓoyo, babu wani azanci da duk an ka kashe mutum 100 Najeriya za ka samu kashi 94 duk musulmi ne aka kashewa. Abinda kowa sani na, ba ruhi, ba wata jarida, babu wata minista ta ƙungiya, babu wasu abubuwan da za su musanta haka. Kuma mu ne 'yan arewa masu rauni na lahiya, masu rauni Na cin abinci, masu rauni na jari, masu raunin ilmi, masu raunin fitowa game da hulɗoɗi na duniya su faɗi abin da yankin suka damun su. Don arewacin Najeriya sai ka aji mutum 100 aka samu mutum uku cikinsu masu hitowa irin ga midiya haka suna faɗin matsalar arewa. To babban matsala ita ce babba arewacin Najeriya. Ina son wanga saƙon nawa ya kai ga duk wani wanda da alhakin shi kai. Mu ba mu da wani case arewacin Najeriya da Bola Tinubu, ba mu da wani case ga 'yan majalisar tarayya ko 'yan majalisar wakilai ko na jiha ko wasu ministoci ko wasu 'yan sanda ko wasu sojoji, illa ciwon mu yasa aka rarratsa mu da AK-47, ana kashe mu dare da rana, ana yayi dukiyarmu, ana zina da matanmu da ɗiyanmu. Muna gudun hijira, muna shiga Abuja wurin da abin da mun ci, ana kuma biyo mu, ana kama mu, ana kulle mu Abuja din. Ministan Abuja yana koran mu, yana sa ana kama mu, ana ɗoke mu, ana yashe mu daga cikin Abuja. Wanga shi a babban saƙo na ɗaya ga cewa duk wani wanda da hannu da shuni ko wanda riƙe da madahun iko Najeriya, babban ciwon mun yasa aka halbe mu, ana koran mu. Kuma in mun ba inda aka koran mu, mun kada inda za mu laɓe a kan muna wanda yake muna ganin ba adalci na an kashe ya muna ba a arewacin Najeriya. Kuma wallahi ba za mu yadda da wagga ba. Za mu miƙe tsaye mu ci gaba da addu'a, za mu miƙe tsaye mu ga ƙuri'a tana tasiri a fuskar demokaradiyya. In an kaɗa abin da aka kaɗa a tabbatar shi. To wallahi in muka ci gaba da shiga cikin wagga hitina ta kalubalen rashin tsaro da rashin aikin yi da rashin ilmi da rashin ruwan sha da rashin kai komi dai gashi na ayyuka muna da ita. Wallahi ba za mu yi wani da ƙuri'a wurin zaɓen Bola Tinubu ba. Wannan magana ce sako na garan direct ga shugaba Tinubu. Amma in an ka magance muna wanga bala'i, irin waɗanda 'yan iska su Bello Turji masu kashin jama'a cikin gidan ku
muna godiya saboda akwai mutane a kan layi. Muna godiya da wannan
gudunmawa. To irin waɗanda su Bello Turji masu kashin jama'a, muna son gwamnati ta yi maganin su, da wata gwamnati ta taimaka mana da tsaro da ilimi da ruwan sha da wuta da kuma ilimi, don muna baya ga ilimi yanzu. Bashin ma wanda aka basuwa yanzu ƙasa wanda gwamnatin tarayya ka bai shigewa arewacin Najeriya. Idan ka ɗibe mu kamar waɗanda sun ka taho da lahira, sun ka sha iska lahira, sun ka toshe iska duniya, mun koma lahira, haka muke arewacin Najeriya. Da fata Allah shi taimake ku. Wanga gidan talabijin mai albarka mai isar da saƙon al'umma talakawa ga kunnuwan gwamnati, shi kare ku, shi muku jagora, kara muku kayan basira, ya sa ku hara laya ku kare lahiya. Wanga gidan talabijin mai albarka, Kaftin TV na duniya ma gaba ɗaya. Sunana Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto, Najeriya.
Daga jihar Sokoto, muna godiya da wannan gudunmawa naka. Ban san ko me za ka kara kai ba, Malam Ningi.
To, wato abin da Bodinga ya faɗa gaskiya ne. Wato an mai da talaka ya zama kamar wata dabbar da ake kiwo, lokacin da aka ga dama za a yanka ta kawai, babu wani mai tambaya ko mai neman ba a rayunta. Abin da ya faɗa gaskiya ne. Can ƙauyuka ba zaman lafiya, an ka samar da tsaro, an kore ka, an ɓarnata maka dukiya, an ƙona maka gari, ka fita tunda baka da mahalli, ka shigo neman yadda za ka yi ka rayu da kuma wanda suka aka bar maka nauyi. Nan kuma inda ka zo an kafa maka kafan zuka. Saboda me? Saboda mutanen da hakkin su yake wuyan, hakkin ka yake wuyan su, sun taru a gurin. Su kuma ba ta kai sun suke ba, su kuma ta kansu suke, ya za su tara wa kansu dukiya. So ka zo gurin su kuma sun sa wani mutum ya ƙirƙiro ta doka cewa irin ku in sun zo ma kar a bar ku a wurin. To kaga irin wani abun shi yake tura ake samun irin waɗannan abubuwa na maganar juyin mulki. Ni gargaɗin da nake shine juyin mulkin soja shi yana yi da tsari, amma shi fa talaka in ya tashi nashi juyin mulkin baya yin sa da tsari. Ya kamata shugabanninmu su karanta, su tsaya su Eh, shi ba Ba tsari, komai zai iya lalatawa.
Wato talakan aka kai shi bango. bai ɗaukan doka ba.
Domin me? Domin shi ba shi da mafita kuma bai da asara. Amma gari shi soja yana duba cewa ƙasar yana da kishinta, da haka ko da zai ji mulki iya yan tsirarin mutane kawai zai canja wani matsayi. Amma shi talaka in ya tashi, ƙasar zai ƙone gaba ɗaya. So wallahi tallahi shugabanninmu su kiyayi zuwa wannan matakin, domin kaga irin magana da shi yake faɗa haka take. Yanzu zaka samu miliyoyi kan mutane abin da yake ransu kenan.
Idan ƙuri'arsu ba za ta canja ba, to abin da suke da shi na koma me zai iya canjawa. Da haka 'yan siyasa mu su kiyaye, su yi wa shugaban ƙasa gargaɗi, su ja masa kunne, wannan irin ukuba da ake ganawa talaka a dakata haka, domin ta fara tura ta fara kai bango, ba ma daga soja ba, har ma daga 'yan su talakawa. Su kuma 'yan siyasan mu da suka zo nan Abuja suke ganin cewa Abuja ce aljanna ta zo musu abin nan, wallahi su fara jin irin wannan furucin. Domin za su kai kowa ba za ka koma ƙauye ba, kana jira za a rubuta ka ba ne? Wallahi mai rubutun ma bai isa je garin ku ya ajiye akwatin da zai rubutun ba.
Subhanallah. Wato an kai mu talaka bango.
An kai talaka bango. An kai su bango koro. Mutane ne ba ku da abin ba ku da abin sha, ba ku da tsaro, inda za ku je ku nema babu.
To rayuwa dai kullum tana cikin fargaba.
Ai yanzu fargabar ma ta fara zuwa musu jiki. Yanzu damuwarsu shine duk mutumin da yunwa ta masa yawa, wato hungry man ji bature.
Is an angry man.
Wallahi duk mutumin da yunwa ta kai masa makura, ya roƙa bai samu ba, ya nema bai samu ba, wallahi dan sauran ƙarfin da yake jikinsa in zai mutu, to wallahi sai dai mutu akan wannan.
dama kullum a fusace
To wallahi su kiyaye. Abinci ya yi sauƙi, amma an talauta mutane da bara masu iya sayan abincin ba. Wasu 'yan tsirarin mutane sun karkata kuɗin ƙasar gaba ɗaya, da wanda ƙasar take samu da wanda ƙasar take rantowa da komai duk sun tattare iyaye su ya su sun riƙe sun tsaye da komai cak. To wani abun idan ba su sake ba, wallahi zai zo cinye su.
Na'am, a ƙarshe, yaya ka kalli salon mulki da kuma gwamnatin a jihar Bauchi wannan lokaci jam'iyyar PDP ta riƙe da mulki wannan a jiha, sannan kuma kwanan nan akwai wani kuduri ko kuma wata doka na wato ƙarin masarautu wanda shi gonan Ƙauran Bauchi wato Bala Muhammad wato ya kawo, wanda ana kallon ƙarin waɗannan masarautu ya bar a baya da ƙura. Kana kallon wannan ƙarin ƙirƙirar masarautu da ya yi ya dace ko kana kallon cewar bai dace ba?
To ai lokacin ɗazuna maka bayani, na ce duk lokacin da ake ƙirƙiro da irin waɗannan abubuwa sabbi, irin su jihohi, su local government, duk ƙirƙiro su ba ci gaba ba ne. Abin da ake so ci gaba shine yanzu dokar ƙasa wajibi ne ilimi kyauta.
Ga wani mai kira na ganin kuma shi na ƙarshe. Da muke tare? Wa alaikum salam.
Muna muku barka da aiki, barka da warhaka.
Na'am, da wa muke tare?
Suna na Muhammad Awal Somali daga Sabon Garin Zaria.
Na'am, Sabon Garin Zaria, to muna tare da kai.
Na wato akwai maudu'i biyu da kuka tattauna game da, na farko dai game da zuwan Natasha da ta gayyaci shugaban majalisa.
Na'am.
Kamar inda mai shirin ya faɗa, gaskiya duba ya kamata talaka mu shiga titayen mu. Kaga wannan faɗan da suka yi ba faɗa ba ne. Abin da sana ce ba faɗa ba ne. Ke ne kuke zargin mutumin nan da laifuffuka daban-daban. Har ta kai ga an kai an dakatar da ke wajen wata 6. To yanzu wannan mutumin ya je garin ku ya kaddamar da aiki akan cewar kun shirya abin da kike magana ƙarya kike yi ko?
To.
Tunda in hankalin mu ya dawo jikinmu, kai ne na zargin zaka kashe ni. Zargin nan ya fito har aka kai ruwa rana, aka kai ni kotu ko aka dakatar da ni. Sai kuma gobe aka dawo da ni wurin nan in aiki, sai kuma in ce kai da kai za ka kashe ni, zo mu je kashe mutanen gari na ma.
To.
So da haka mutanen garin ya kamata su ma su shiga hankalin su, eh ya zo su kalle su da fuska biyu, duka marasa gaskiya.
Ba ganin da shugabanta ne kamar ya dace din ta gaice shi ya je buɗe waɗannan ayyuka?
To kana ganin shi kaɗai ya dace ta gayyata? A naka tunanin babu mataimakin shi? Ai sai ta gayyaci mataimakin shi don shi ɗin ya fahimci cewa lallai abin da ya yi nan ba ƙaramin laifi ba ne. Ka fahimci magana?
Eh.
Na biyu kuma maganar fetur. An liƙa wa Dangote, kuma Dangote yana kawo ci gaba a ƙasar nan daidai gwargwado, inda wani laifin su a wani wuri mu ba ma gani saboda wannan fetur ɗin ya kawo. Amma nan gaba kaɗan mutanen ƙasar nan za su gane cewa Dangote yana ƙoƙari, ana danne shi ne. Don haka duk wanda zai zo mana kamfen zai yi kamfen da cewa ni ma kamar da Dangote ni ma zan yi. Ga masu gidajen man nan, za an ce za ka sai mai a wurin shi, zai ɗauko maka man nan ya kawo maka har gidan man ka kyauta. Kaga sauƙin ya zo wurin talakawa.
Kwarai kuwa.
Har aka yi zanga-zanga cewa su ba su yadda a hakan ba.
To wannan ƙasa ina ake so mu nufa? Ta ko ina dai a ce an takura talaka, ana so a murƙushe kai, yanzu ba a shaƙin.
Muna godiya, ba mu da lokaci.
To alhamdulillah, a tashi lafiya. Awar Somali daga Muciya.
Na mutu a huta lafiya, dan mutanen Muciya da Sabon Gari, jihar Kaduna, cikin Najeriya. A Malam Ali, cikin minti 1, wani sako ga 'yan Najeriya?
To ni dai saƙon da na isa shi Najeriya shine, na farko su buɗe idonsu, su zama gwamnatin kansu, shine abu na farko. Su zama jami'an tsaron kansu, su yi abu na biyu. Su zama malaman kansu, shine abu na uku. Sannan na huɗu shine su haɗa kansu. Idan talakawan Najeriya suka yi wani abu, duk wani zaluncin da ake musu wallahi zai zo ƙarshe. Amma idan ba su ɗauki wa'annan matakai huɗu ba, to haka za a ci gaba da azabtar da su da wahal da su, kuma wasu 'yan tsirarin mutane. Don haka mu tsaya mu buɗe ido. Wallahi duk girman shugaba, in yi muku ba daidai ba, ku fito fili ku gaya masa ba ku yadda ba. Amma idan kuka koma kuna bambaɗanci, kuna tumasanci ko kuna tsoro, to yana ganin cewa abin da yake ya fi ƙarfin kowa ne, ko kuma ba da ya isa magana. Ku ne ƙarfin nasa, ba shi ba ne ƙarfin ku ba. Da haka idan ba za ku gaya masa ba, to ku sani kanku ke cuta. So da haka kowane ɗan Najeriya ya buɗe baki. Idan an yi ba daidai ba, fito an yi ce an yi ba daidai ba. Wannan shine kawai abin da talaka ya kamata.
To muna godiya, Malam Aminu Ningi, da ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Amin da mun girma.
Daidai ba ta da masa ba. To masu kallon mu, kuna bin shi bashin masa, sai dai nan gaban ya zo za mu kira ku zo ku amsa. To duba da yanayin lokaci, duka duka da muka kawo muku wato ƙarshen wannan shiri namu na shirin wannan ranar Juma'a. A madadin hukumar gwamnati Kaftan TV kan ɗauki nan kawo muku wannan shiri tun daga nan Litinin zuwa wannan ranar na Juma'a, sai kuma bakon namu wanda muka kasance da shi, dan siyasa sannan kuma mai shirin al'amuran yau da kullum, wato Malam Haruna Aliyu Ningi, dan mutanen a Bauchi, inda ya zo lafiya, Allah kuma shi lafiya. Duka a madadin su, ni Yusuf Shola kuɗin muke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, da fatan za yi sallan Juma'a lafiya. Ma salam.